Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalam.
Yan uwa, wannan shine zama na uku cikin wannan littafi mai suna wato Al-Hukmu bi ghairi ma anzalallah wa Usulut Takfir fi daw'il Kitabi was Sunnati wa Aqwali Salafil Umma na Dr. Khalid Al-Ambari. Wannan shine zama na uku. Har yanzu muna ƙarƙashin babi da malam yake mana bayani na abin da ƙur'ani da hadisi suka zo da shi na gargaɗi da jan kunne game da wato babi na takfiri. Wato wannan babi na a ce wane a kama sunan musulmi a yi masa hukunci da cewa ya fita daga musulunci, ya yi ridda, ba ƙaramin babi ba ne. Ba kowa ne ke sa baki idan ana wannan magana ba. Magana ce ta manyan malamai da suka cika da ilimi da tsoron Allah. Ba magana ce ta ƙananan yara ko matasa masu zafin kai ko kuma jahilai ba. Ba kowa ke sa baki a cikin wannan babun ba. Har malamai a tsakiyarsu, a tsakaninsu, suna tsawatarwa a tsakaninsu, a junansu. Ba kowa ke shiga wannan babi ba. Don haka mun ji ayoyin Ƙur'ani da suka tsawatar akan wannan, mun ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka tsawatar akan shiga cikin wannan babi da magana cikinsa. Sannan ga maganganun malamai. Mun tsaya kan maganar Ibnu Hajar Al-Haitami. Mu je, malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف.
قال ابن حجر، نعم.
قال ابن حجر.
قال المؤلف، نعم، قال المؤلف، يقول ابن حجر.
قال مؤلف رحمه الله: يقول ابن حجر الهيثمي: ينبغي للمفتي أن يحتاط في التكفير ما أمكنه لعظيم خطره وغلبة عدم قصده، سيما من العوام. وما زال أئمتنا، يعني الشافعية، على ذلك قديما وحديثا.
Malam ya ce, Dr. Khalid Al-Ambari ya ce, يقول ابن حجر الهيتمي: ينبغي للمفتي, ya kamata ga alƙali ko malami mai ba da fatawa, an yahtata fi takfiri, yayi taka tsantsan idan aka zo magana akan hukuncin kafirta mutum, kafirta musulmi da fitar da shi daga musulunci. A yi taka tsantsan idan aka zo kan wannan, ma amkanahu, matuƙar akwai dama, to a yi taka tsantsan, li'izami khatari, saboda haɗarin wato da yake tattare da kafirta musulmi da fitar da shi daga musulunci, wa ghalabati adami qasdihi, siyama min al'awam, saboda galibin mutanen da suke fadawa cikin kalamai na kafirci ko ayyuka na kafirci, algalibu, mafi yawansu ba su nawaici haka ba, ba su yi nufin haka ba. Yace wa ma zala a'immatuna, ya'ni ash-shafi'iyya, ala zalika qadiman wa hadithan. Yace haka malaman mu suka tafi da da na yanzu. Na'am, malam.
وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله.
Ibn Taymiyyah.
ابن تيمية رحمه الله تعالى: وليس لأحد أن يكفر أحدا من المسلمين وإن أخطأ وغلط حتى تقام عليه الحجة.
Hatta tuqama.
حتى تقام عليه الحجة وتبين له المحجة. ومن ثبت إسلامه بيقين ومن ثبت إسلامه بيقين لم يزل ذلك عنه، لم يزل ذلك عنه بالشك، بل لا يزول إلا بعد إقامة الحجة وإزالة الشبهة.
Islamuhu. يزل.
وإذا تبين ذلك فاعلم أن مسائل التكفير والتفسيق هي من مسائل الأسماء والأحكام التي يتعلق بها الوعد والوعيد في الدار الآخرة، وتتعلق بها الموالاة والمعاداة والقتل والعصمة والعصمة وغير ذلك في الدار الدنيا.
والعصمة. Tayyib. Hakanan Ibnu Taymiyyah, Sheikhul Islam, shi ma ba a bar shi a baya ba.
wajen faɗakarwa da tsawatarwa akan cewa kafirta musulmi wani abu ne mai haɗari da ya kamata a yi taka tsantsan kafin a shige shi, kuma a bar wa masu ilimi da tsoron Allah. Ba kowane kucaki, kowane sakarai, kowane mai haɗa baƙi, mai faɗa ko mai kokawa da fa'ili da maf'uli, ba kowane ɗalibin ilimi ake bawa dama ya zo ya tsoma baki cikin maganar takfiri ba. Magana ce da take buƙatar ƙwararrun malamai, magana ce da take buƙatar dakkan malamai masu ilimi kafaffu, sannan kuma masu tsoron Allah. Da haka ba kowane ɗan bana bakwai, ƙaramin yaro ɗan shekara 15, 16, 17 ya kafirta gari guda ya ce duk arna ne. In aka taɓa shi ya jawo aya, kai ma da ka taɓa shi ya haɗa da kai ya ce kai ma ka kafirta. Wannan abas, wannan wasa ne da addini, wasa ne da ilimi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma yana cikin waɗanda suka yi gargaɗi, suka ja kunne, suka nuna cewa wannan babi na takfiri yana da girma, yana da haɗari, ba kowanne wato mutum ake bawa dama ya zo ya magana ba. Ibn Taymiyyah yake cewa laysa li ahadin an yukaffira ahadan min almuslimina wa in akhta'a wa ghalata hatta tuqama alayhi alhujja. Ibn Taymiyyah ya ce laysa li ahadin, bai halatta ga wani ba, an yukaffira ahadan, ya kafirta wani musulmi ya fidda shi daga musulunci, min almuslimina, bayan musulmi ne, wa in akhta'a wa ghalata, ko da kuwa shi wannan da za a kafirta din ƙwarai yayi kuskure, yayi wato ganganci, ya ma alaihi hujja, har sai an tsayar masa da hujja, wato bayyana lahu mahajja, sai an nuna masa tafarkin gaskiya. In bai karɓa ba, an tsayar masa da hujja, an yi masa cikakken bayani, saboda Allah ne ya faɗi. In wani ya ce to me dalilin iqamatul hujja? Me dalilin iqamatul hujja? Allah ne ya faɗi iqamatul hujja. Allah shine, Allah ne wanda yake da haƙƙi na kafirtawa, ko? At-takfiru haqqun lillah wa haqqun li rasulih, ko? Sallallahu alaihi wasallama. Kafirtawa ta Allah ce, ta manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallama, haka ne? Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. To kaji inda Allah yayi bayanin iqamatul hujja. Allah ne ya faɗi iqamatul hujja. Allah ne ya ce nuwalli, cewa yayi wa may yushaqiqir rasula, duk wanda yayi hannun riga da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi tafarkin da ba na mu'minai ba. Allah ya ce min ba'di ma tabayyana lahul huda, wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda. Allah sai da ya sa sharadi ya ce sai in shiriya ta bayyana gare shi. Don haka duk wa'idin da ayan nan ta faɗa baya sauka sai akan wanda wannan sharaɗin ya tabbata a kansa. Wa'idi, narko da Allah ya faɗa cikin ayar, wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Da nuwallihi ma tawalla da nuslihi jahannama duka ba sa tabbata sai akan wanda tabayyana lahul huda, min ba'di ma tabayyana lahul huda. Amma wa man yushaqiqir rasula min qabli ma tabayyana lahul huda falaysa mimman yaqa alayhi alwa'id, la yaqa alayhi alwa'id idza kana min qabli ma tabayyana lahul huda. Wanda narkon yake fadawa akan sa shine min ba'di ma tabayyana lahul huda. To kaji inda Allah ya bayanin iqamatul hujja, cewa idan mutum ya fada cikin wani abu na kafirci bisa ga jahilci, bai sani ba, to wannan haramun ne a kafirta shi, haramun ne a fitar da shi daga musulunci, haramun ne a ce masa me, a ce dan wuta ne, haramun ne a ce kaza. Duk wannan narko da wa'idi da Allah ya tanada ga wanda ya aikata kafirci, in dai min qabli ma tabayyana lahul huda ne, to ba za a iya sauke masa ba. In ka ji wa'idi, to min ba'di ma tabayyana lahul huda ne. Mun fahimci wannan, jama'a? To mu je. Ibnu Taymiyya ya ce me? Hatta tuqama alaihi alhujja wa tubayyana lahu almahajja. Sai Ibnu Taymiyya ya ce wa man sabata islamuhu bi yaqinin lam yazal zalika anhu bishakki. Idan musuluncin sa ya tabbata da yaqini, to ba a Cire masa siffa ta musulunci da shakka. Bal la yazulu illa ba'da iqamatul hujja. Ba za a iya kafirta mutum ba sai an zo an bayyana masa gaskiya, hanyar gaskiya ta bayyana gare shi ƙarara, sannan ya zaɓi ɓata, to a nan ne za a iya masa hukunci da kafirci. Wa izalati shubuha, in yana da wani abu da yake ganin dalili ne bayan shubuha ce, sai an kau da ita, sannan za a iya masa hukunci. Yace wai za ta bayyana zalika, idan wannan ya bayyana, fa'alam, kai sani, anna masail at-takfiri wat tafsiqi, lallai abubuwan da suka shafi kafirtawa da fasikantarwa, hiya min masailil asma'i wal ahkam, suna cikin wannan babban babi da shine babi na farko da bid'a ta fara faruwa a addinin musulunci. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, wannan shine babi na farko da bid'a ta fara shiga cikin addini, shine babul asma'i wal ahkam. Babul asma'i wal ahkam shine babi na farko da aka fara samun saɓani a tarihin musulunci. A lokacin ne aka samu khawarij, a lokacin ne aka samu murji'a, a lokacin ne aka samu jabriya, a lokacin ne aka samu mu'tazila. Duk waɗannan mutanen a lokacin suka bayyana. Ina fata muna fahimta. Lokacin da aka zo ana magana kan wannan babi na al-asma'i wal ahkam, wato wane ne muslim, wane ne fasik, wane ne kafir, to a nan duk sai waɗannan suka bayyana. Murji'a suka bayyana, mu'tazila suka bayyana, bi ara'in wahiya mukhalifa li kalamillahi wa li sunnati rasul. Suka zo da ra'ayiyyika da suka saba wa Qur'ani da hadisi. To a nan ne Ahlus sunna suka buƙaci su tashi tsaye su yi wa mutane bayani akan wannan babi na al-asma'i wal ahkam, cewa al-mu'minu shine kaza, al-kafiru shine kaza, al-fasiqu shine kaza, mata yakhruju al-mar'u min al-imani ila al-kufri wa mata la yakhruj. Duk Ahlus sunna suka tashi suka yi bayani. Sai mala ya ce wa hiya min masail al-asma'i wal ahkam allati yata'allaqu biha al-wa'd wal wa'id fi ad-dar al-akhirah. Al-wa'd wal wa'id, narko da lada, suna da alaka da wannan babi a gidan lahira. Wa tata'allaqu bi al-muwalat wal mu'adat wal qatl wal ismatu wa ghayru dhalika fi ad-dar ad-dunya. Anan duniya kuma idan mutum musulmi ne ko aka ce arne ne ko fasiki ne, to a nan matsalolin da suke da alaka da shi akwai almuwalatu wal mu'adatu, akwai alqatlu, akwai alismatu. In kana mu'minan famaluhu wa damuhu ma'sumun, in kana musliman thumma kafara fadamuhu hadar wa damuhu halal, in kana musliman fadamuhu wa maluhu haram, in kana kafiran yajibu mu'adatu, in kana mu'minan tajibu muwalatu. Mun gane jama'a? To duk wannan yana da alaka da wannan babi. Mu je malam.
وقال ابن ناصر الدين الدمشقي: فلعن المسلم المعين حرام، وأشد منه رميه بالكفر أو بالكفر وخروجه عن الإسلام، وفي ذلك أمور غير مرضية، منها أنه إشمات الأعداء بأهل هذه الملة الزكية وتمكينهم بذلك من القدح في المسلمين واستضعافهم لشرائع هذا الدين. ومنها أنه ربما يقتدي بالرامي فيما رمى فيتضاعف
ربما يقتدى.
نعم، ربما يقتدى بالرامي فيما رمى فيتضاعف وزره.
وزره.
فيتضاعف وزره بعدد من تبعه مع ثمن، وقل أن يسلم من رمى بكفر مسلما. نعم.
وقل أن يسلم من رمى بكفر مسلما. نعم.
ثم ذكر الأحاديث التي ذكرناها في الترهيب من التكفير، ثم قال: فهل بعد هذا الوعيد من مزيد في التحديد؟ ولعل الشيطان يزين لمن اتبع هواه ورمى بالكفر والخروج من الإسلام أخاه أنه تكلم فيه بحق ورماه، وأنه من باب الجرح والتعديل لا يسعه السكوت عن القليل من ذلك، فكيف بالجليل؟
هيهات هيهات، إن في مجال الكلام في الرجال عقبات.
Na'am.
مرتقيها على خطر ومرتقيها حوى لا منجى له من الإثم والوزر. فلو حاسب نفسه الرامي أخاه ما السبب الذي هاج ذلك لتحقق أنه
الهوى الذي أنه الهوى الذي
نعم. أنه حوى الذي صاحبه هالك.
Na'am.
صحيح؟
Na'am, sahih. Malam ya ce qala Ibn Nasiruddin ad-Dimashqi. Ibn Nasiruddin ad-Dimashqi shi ma yana cikin malaman da Dr. Khalid ya ɗauko maganganunsu game da tsoratarwa da nuna girman wannan babi na takfiri, wato babi na kafirta musulmi. Yace fala'nul muslimil muayyani haramun. Yace tsinewa muayyani musulmi, ya ce haramun ne. Wa ashaddu minhu ramyuhu bil kufri. Wanda ya fi haka tsanani a haramci, jifan musulmi da kafirci. Wa khurujihi anil islam, ko jifansa da cewa ya fita daga musulunci. Yace wa fi zalika umurun ghairu mardiyatin, akwai abubuwa da shari'a bata yadda da su ba a cikin wannan. Minha, daga ciki, annahu ishmatul a'da'i bi ahli hadhihi al-millati zakiyya. Zaka ba da dama waɗanda ba musulmi ba su samu damar wato yin dariya ko izgilanci ga musulmi idan suka ga musulmi suna kafirta junansu. Wa tamkinuhum bidhalika min alqadh fil muslimina, kuma ka ba su damar sukan musulmi da musulunci. Wastid'afihim li shara'i hadha ad-din, ka ba su damar yin suka ga shari'a ta addinin musulunci. Wa minha, daga ciki, annahu rubbama yuqtada birrami fi ma rama. Wannan wanda yake kafirtawa ba bisa ga doka ba, ba bisa ga ilimi ba, ba bisa ga ƙa'idoji na karatu ba, za a iya yin koyi da shi, zai iya samun wanda za su yi koyi da shi in suka gaishe yana kafirtawa, su ma su kama kafirtawa. Fa yatada'afu wizru, dan haka zunubinsa ya nunku, bi adadi man tabi'ahu, da adadin mutanen da suka bi shi, ma'asaman ko mu'assiman, sai ya zama ya ƙara samun laifi da zunubi. Wa qalla an yaslama man rama bi kufrin musliman. Da haka duk wanda ya shiga wannan babi, matuƙar ya shige shi ba da ilimi ba, ba da ƙwarewa ba, ba da ƙala Allahu ƙala rasuluhu ba, ba da kafaffun ƙa'idojin ilimi na Ahlus sunna ba, to gaskiya zai wahala ya shiga wannan babi ya tsira. Yace summa zakara al-ahadith allati zakarnaha fi at-tarhib min at-takfiri. Sai Ibnu Nasiruddin Dimashqi sai ya koro hadisan can da suka gabata. Summa qala, da ya gama sai ya ce fa hal ba'da hadha al-wa'id min mazidin fi at-tahdidi? Yanzu bayan waɗannan hadisai da suke ɗauke da narko da jan kunne mai tsanani, akwai wani narko da kake jira? Bayan wannan narkon da aka yi bayani, kana jiran wani narko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka jefi ɗan uwanka musulmi da kalmar kafirci, za ta koma kanka. Bayan wannan narkon kana jiran wani narko, kana jiran wani jan kunne, kuma kana jiran wata tsawatarwa sama da wannan? Yace wala'alla shaytana yuzayyinu liman ittaba'a hawahu wa rama bil kufri wal khuruj min al islam akahu annahu takallama fihi bihaqqin wa rama wa annahu min bab al jarh wat ta'dil la yasa'uhu as-sukutu 'anil qalil min dhalika, fa kayfa bil jalil. Yace amma galibi waɗanda suke samun wannan matsala ta sha'awar kafirta musulmi ba bisa ga ilimi ba, ba bisa ga ƙa'idoji na karatu ba, su dai in dai suka buɗe baki, duk inda ka gansu ma kafin su yi magana, abu ka san abin da ya kawo su, sun zo ne su ce wane da wane arna ne. Ina fata muna fahimta. Akwai wani yaro nan da nake ba ku labari a Najeriya, shi kafin ma ya magana da ya fito, in dai ka gan shi ya samu wuri ya zauna ya samu data, ina fata muna fahimta, to ka tabbata Iya abin da ya kawo shi shine ya ce duk ku arna ne, shikenan. In ya gama ya kashe data sai ya sa wayarsa aljihu. Iya topic ɗinsa kenan. Wato matasa ne da suka samu matsala, bid'a ta takfiri ta shige su, suke sha'awar su ga sun jefi musulmi da kafirci. Ina fata muna fahimta. Da yayi jifa da kafircin, yayi jifa da kafircin, ba a kula shi ba, sai ya nemo wani zangareren takobi ya fara hawa da shi kan mimbari yana huɗuba ran Juma'a. Ya zo ran Juma'a sai ya zo da wani zangareren takobi, sai ya tsaya ya riƙe takobin nan ya fara huɗuba. To ba san me yake nufi da takobin nan. Ka gama cewa mutane duk arna ne, kuma ka nemo takobi, me kake nufi? Kuma ba za ka kama ka ba saboda su mutanen mahaukata ne. Ka gama kafirta su kuma ka samo takobi, kuma sai a barka, sai a barka, saboda gaba ɗaya su tallan kanwa suke yi, ko su ba su san abin da suke ba, su da hankali. Ina fata muna fahimta. Yace haihata haihata, inna fi majalil kalami fi rijali al aqabat. Lallai akwai matsaloli a wannan babi, shi yasa ake buƙatar ƙwararrun malamai da suka san abin da suke. Murtaqiha ala khatar, mai shiga cikin wannan babin ba da ilimi ba, ba da ƙwarewa ba, ba da sanin ƙa'idoji na takfiri ba, ala khatar, wannan yana cikin haɗari. Wa murtaqiha hawan la manja lahu min al-ismi wal wuzr. Wanda ko ya shiga bisa ga son zuciya dama, ba da ilimi ba, ba da karatu ba, malai ya ce wannan ba yanda za a iya tsira. Falau hasaba nafsahu arrami akahu, falau hasaba nafsahu arrami akahu ma sababu alladhi haja dhalika latahaqqaqa annahu alhawa alladhi sahabahu, alhawa alladhi sahibuhu halik. Yace da zai tsaya yayi karatun ta nutsu, zai gane cewa babu abin da ya jefa shi cikin wannan harka idan ba son zuciya ba, sha'awar kafirta musulmi bisa ga jahilci, ba bisa ga ilimi ba. Mu je malam.
وقال الشوكاني: اعلم أن الحكم على الرجل مسلم بخروجه من دين الإسلام ودخوله في الكفر لا ينبغي لمسلم مؤمن بالله واليوم الآخر أن يقدم عليه أن يقدم عليه إلا ببرهان أوضح من الشمس.
أن يقدم عليه.
فإنه قد ثبت في الأحاديث الصحيحة المروية من طريق جماعة من الصحابة رضي الله رضوان الله عليهم أن من قال لأخيه يا كافر فقد باء بها أحدهما. ففي هذه الأحاديث وما ورد موردها أعظم وما ورد موردها أعظم زاجرا وأكبر واعظ من التسرع في التكفير.
موردها. Na'am. Malam ya ce wa qala Shaukani: i'lam, kai sani, anna al-hukma 'ala ar-rajul al-muslim bi khurujihi min din al-islam wa dukhulihi fi al-kufr la yanbaghi li muslimin yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan ƙofa an rufe ta, an rufe wa kowa wannan ƙofa. Waɗanda ake bawa dama su buɗe wannan ƙofa su shiga su ne ƙwararrun malamai kafaffu da suke da ilimi game da ƙa'idoji da dokoki na shari'a a lokacin da ake yi wa musulmi hukunci da fita daga musulunci. Amma in ba haka ba, ƙofar in ka je za ka tarar a rufe take, ba a baka dama ka shiga ba. A rufe, saboda yana da haɗari. In aka buɗe ƙofar, ba wanda zai rage musulmi. Ba wanda zai rage musulmi, musamman in aka bar wa 'yan bana bakwai ɗin nan. Yara 'yan shekara 17, 18, 19, 20, 20 da sun taso da zafin kai na samartaka da tahawur, suna sha'awar su ga sun jefa kalmar kafirci, su ce wane ya kafirta, suna sha'awar wannan. To aka danka musu wannan, ai ana cikin haɗari. Yace an yaqduma alaihi illa bi burhan. Wannan abu ne da aka barwa masu ilimi, masu sanin ƙa'idoji da dokoki, su ne suke magana a wannan babi, su yi bayanin waye ridda, wane ne kuma bai ridda ba. Yace la yaqdumu alaihi illa bi burhanin awdaha min ash-shams.
Ba a san mutum ya shiga wannan babi sai ƙwararre wanda yake da hujja da dalili. Fa innahu qad sabata fil ahadith as-sahihati al-marwiyyati min tariqi jama'atin min as-sahabati ridwanullahi alaihim anna man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Shaukani ya ce ya tabbata a cikin hadisai masu yawa da mutane da yawa cikin sahabbai suka rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yayi ganganci na jifan ɗan uwansa musulmi da kafirci ba bisa ga ƙa'idojin ilimi ba, ba bisa ga dokoki na karatu ba, ya jefi ɗan uwansa da kafirci, to abin da zai faru shine faqad ba'a biha ahaduhuma, ɗaya daga cikin su sai ya koma da wannan kalma. Fa fi hadhihi al-ahadith wa ma warada mawridaha a'zamu zajirin wa akbaru wa'izin an at-tasarru'i fi at-takfir. Yace ka duba a cikin waɗannan hadisai akwai wa'azi mai girma da gargaɗi mai tsanani wanda ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake nuna cewa haramun ne yin ganganci da gaggawa da sauri da sha'awar jifan musulmi da kafirci ba tare da tantancewa ba, ba tare da ilimi ba, ba tare da sanin ka'idoji ba. Yaro ƙarami, yaro ƙarami, wani ma har yanzu bai fita daga cikin wato abin da ake cewa murdan, wani ma har yanzu amrad, amrad, irin yaran da ake cewa haramun ne ka kalle su. Kusan amrad ba a san ko ba a san ka kalle shi haka. Shine ƙaramin yaro wanda ba gemu a fuskarsa. Duk yaron da fuskarsa irin ta mace, fuskarsa tana shafe irin ta mace, irin wannan ma ba a so ka dinga kallon fuskarsa. Ba mai wannan karatun ba wani? Ba lokacin da muka wannan bayanin. To wannan haka karatun yake. To ƙaramin yaro amran, yaron da kusan hukuncinsa da hukuncin ya mace fa ɗaya ne, hukuncinsa da na mahaifiyarsa duk ɗaya ne har yanzu. Yanda bai halatta ka kalli mahaifiyarsa ba, shi ma haka. Waya ma shi ne ya fito social media ya samu data, ci duk ku arna ne, duk kun kafirta. Aya ta Qur'ani guda ɗaya bai taɓa iya karanta ta daidai ba. Aya ta Qur'ani a ce karanta aya kawai, ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha, ba zai iya karanta ta a gama lafiya ba. Amma ya iya kafirta kowa, duk garin kowa arne. Mala ya ce wa qala Sheikh Abdullah ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab.
وقال شيخ عبد الله بن محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: وبالجملة فيجب على من نصح نفسه ألا يتكلم في هذه المسألة إلا بعلم وبرهان من الله.
Na'am.
وليحذر من إخراج رجل من الإسلام بمجرد فهمه واستحسان عقله، فإن إخراج رجل من الإسلام أو إدخاله من أعظم أمور الدين. وقد استظل الشيطان أكثر الناس في هذه المسألة.
Na'am. الشيخ عبد الله ابن محمد ابن عبد الوهاب، dan gidan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kenan ko? Mai Taisir kenan. Yake cewa a mahaifin mai Taisir Sulaiman ibn Abdullah ko? Yace wa bil jumla fa yajibu ala man nasaha nafsahu alla yatakallama fi hadhihi al mas'alati illa bi ilmin wa burhan. A dunkule dai maganar da ake shine maganar cewa wane ya kafirta ba ta kowane mutum ba ne, ba ta kowane ɗalibin ilimi ba ne da ya ɗan fara neman karatu na shekara 1, shekara 2 ko shekara 3 ko 5 kai ko 10, ba ta ƙaramin ɗalibin ilimi ba ce. Maganar cewa wane ya kafirta ko bai kafirta ba, ana buƙatar wanda ƙafafunsa suka kafu a cikin karatu, ana buƙatar ƙwararru cikin mutanen da suka fahimci shari'a, suka fahimci ƙur'ani da hadisi, kafaffu, gogaggu, ƙwararru malamai, su ne ake bawa dama su yi magana akan wannan. Amma ɗalibin ilimin da har yanzu bai wuce wato ya kokawa ya zai ƙoƙarin ya karanta ma abin da aka rubuta, kuma ka tarar da shi yana zuwa yana ta kafirta mutane. Ƙur'ani baya iya karantawa, na gaya mu Ƙur'ani, sai kaga irin waɗannan kuma an rabu da su.
Alhamdulillah dai mun samu shi wancan da nake baku labari, an samu an tattare shi.
Mai takobi.
Eh, a mai takobi, eh. Shi mai takobi da nake muku bayani, an kama shi, an tattare, an adana shi. To wannan dai ba zai wadatar ba, dole sai kuma an zo an tattauna a ilmance, sai an tabbatar masa jahili ne shi. Amma shi gani yake yana magana ne da ilimi, shi gani yake abin da yake faɗa shi ne daidai, tunda dai ai an yadda cewa demokaradiyya kafirci ne, ko? Ka ce masa eh, haka malamai suka ce, to an gama. Daga nan shi shikenan, iya ne yake buƙata. Tsaya, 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 ya ce a'a, kawai dai tunda aka ce demokaradiyya kafirci ne, kawai shi ya tafi. Daga nan duk wanda ya haɗu da shi a hanya kuma kafiri ne. In aka ce maka demokaradiyya kafirci ne, wannan farkon karatun ne, zauna, zauna ka ji ya karatun yake. Ya ce a'a, shi ba zai zauna ba. Shi dai kawai in dai kawai iya abin da yake buƙata, demokaradiyya kafirci ne, aka ce eh, ya ce to iya nan, iya nan ya isa, kawai bari ya tafi. Malam ya ce me? Ya ce wa bil jumlati fa yajibu ala man nasaha nafsahu alla yatakallama fi hadhihi al mas'alati illa bi ilmin wa burhan min Allah. Ba a magana a wannan babi sai da ilimi, tsantsar ilimi. Wal yahzar min ikhraj rajulin min al-islam bi mujarrad fahmihi wa istihsani aqli. A hirɗinka ka fitar da musulmi daga musulunci gini akan wani fahimtarka ko wani tunaninka, ba hujja ba, ba dalili ba. Fa inna ikhraja rajulin min al-islam aw idkhalahu min a'zami umuri ad-din. Ka fitar da mutum daga musulunci ko ka shigar da shi musulunci yana daga cikin manya-manyan abubuwa. Wato wanda ya tabbata musulmi ne, ka ba da labarin cewa ya fita daga musuluncin, ko kuma wanda ya tabbata ba musulmi ba ne, ka ba da labarin cewa yanzu musulmi ne. Duk abubuwan guda biyu ba su da sauƙi, manya-manyan abubuwa ne, suna buƙatar ilimi da hujja da dalili. Ya ce wa qad istazalla ash-shaytanu akthara an-nas fi hadhihi al-mas'ala. Ya ce shaiɗan ya kwarfe mutane da yawa sun fada cikin wannan babi. Wa qad ishtadda Nakir ibn al-Wazir. Na'am.
وقد اشتد نكير بن وزير على من يسارع في تكفير المبتدع من المسلمين.
Al-mubtadi'a.
المبتدع من المسلمين. وذكر 13 وجها للتوقف في تكفير من فشحت بدعته منهم. فكان مما قال
Man fahushat.
ماذا؟ فكان مما قال: الوجه الأول: خوف الخطأ العظيم، ذلك ما يشهد لصحة التقييد في تكفير المؤمن وإخراجه من الإسلام مع شهادته بالتوحيد والنبوات.
Na'am.
وخاصة مع قيامه بأركان الإسلام وتجنبه للكبائر وظهور أمارات صدقه في تصديقه لأجل غلطه في بدعة لعل المكفر له لا لا يسلم من مثلها أو قريب منها.
يسلم. Na'am.
ثم من العبر الكبار
في ذلك
في ذلك أن الجمهور لم يكفروا من كفر المسلمين متأولا.
من كفر المسلم متأولا.
من كفر مسلما متأولا في تكفيره غير متعمد، مع أن هذه الأحاديث الكثيرة تقتضي ذلك، والنصوص أصح طرق التكفير. فإذا تورع الجمهور من تكفير من اقتضت نصوص كفره، فكيف لا يكون الورع أشد من تكفير من لم يرد في تكفيره نص واحد؟ فاعتبر تورع الجمهور هنا وتعلم ورع منهم في ذلك.
Na'am, Malam ya ce wa qad ishtadda Nakir ibn al-Wazir ala man yusari'u fi takfir al-mubtadi'a min al-muslimin. Ibn al-Wazir yana daga cikin shahararrun malamai sanannu, ya tattauna kan kafirta 'yan bid'a.
Saboda kun san bid'a kala biyu ce, akwai bid'a mufassiqa, akwai bid'a mukaffira. To hatta ita bid'a mukaffira din, bid'ar da za ta iya kafirta mutum, to a dunkule ake faɗa a ce wanda yayi abu kaza kafiri ne. Amma ka cakumo wani, ka kamo shi, ka nuna shi, ka yi adiresin ɗinsa, ka faɗi sunansa, ka faɗi wurin zamansa, ka faɗi sunan mahaifinsa da unguwarsu da makocinsa, ka yi ta'ayininsa, ka ce kafiri ne. Wannan Ibn al-Wazir ya ja kunne cewa kada a yi gaggawar yin haka, ko da kuwa mutum yana tattare da bid'a mukaffira, la yanbaghi tasarru fi takfirihi ta'yina, kada a yi gaggawar kafirta shi ta'ayinan. To me da me Ibn al-Wazir ya kawo? Yace al-wajhul awwal khawful khata'il azim fi zalika. Yace tsoron kada ka yi kuskure mai girma a cikin hakan. Faqad sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ta'zimu dhalik. Lalle kafirta wanda kafircinsa bai tabbata ba fil haqiqa, wannan abu ne, kuskure ne, babba laifi ne mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya girmama abin, dan haka ka kiyayi kanka. Fa zakara ahadith at-tarhib min at-takfiri wa ghayraha, thumma qala. Sai Ibn al-Wazir ya koro hadisan da suke nuna hadarin jifan musulmi da kafirci ba tare da kuma ya kasance kafirin ba. Yace wa fi majmu'i dhalika ma yashhadu li sihhati at-taghlid fi takfir al-mu'min wa ikhrajihi min al-islam. Yace kaga waɗannan hadisan da na kawo gaba ɗaya suna ba da shaida cewa ba ƙaramin laifi ba ne, ba ƙaramin aiki ba ne a yi hukunci ga musulmi muayyani a ce ya fita daga musulunci, ma'a shahadatihi bit tauhidi wan nubuwati, bayan kuma gashi nan yana cewa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ina fata muna fahimta. Ko da ya fada cikin wani abu na kafirci, ya fada cikin wani nau'i, ya faɗi wata magana ta kafirci, yana da wata aƙida ta kafirci, to tunda dai Allah ya yi bayanin ba a iya kafirta mutum sai bayan wato gaskiya ta bayyana gare shi, tunda Allah ya ce min ba'di ma tabayyana lahul huda nuwallihi ma tawalla, wato ba a wa'idi na takfiri sai an yi wa mutum bayani. Don haka matuƙar ba a yi masa wannan bayanin ba, kai baka da wato haƙƙin ɗaukan kafirci da jifansa da shi. Ina fata muna fahimta. Yace wata jannubihi lil kaba'iri wa zuhuri amarati sidqihi fi tasdiqi. Akwai alamun cewa shi da gaske yayi imani da Allah da ranar lahira, yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma abin da ya fada wancan bisa ga kuskure ne. Wa khassatan ma'a qiyamihi bi arkanil islam, musamman ma in yana tsaye da rukunan musulunci yana aikata su. Wa tajannubihi lil kaba'iri, haka ne? Wa tajannubihi lil kaba'iri, haka yake ko na tsallake? Wa tajannubihi lil kaba'iri wa zuhuri amarati sidqihi li ajali ghalatihi fi bid'atin, ko da ko ya kuskure cikin wata bid'a, la'alla al mukaffira lahu la yaslamu min misliha. Shi ma wanda yake kafirtawar, da za a bincike shi za a iya tarar da shi ya fada cikin wannan. Ina fata muna fahimta. Wa wani ne yake cewa, wani tsoho ne shi da ke wannan rikitacce ne ma, bai kamata a sa shi a lissafi ba. Ya hau kan mimbari ya ce da wane da wane da wane da wane arna ne. Ya ce Babba Hotoro shi ne babban arne. Ina fata muna fahimta. Sai ya ce ai ranan nan da Baffa Hotoron ya zo za mu yi munazara, ya ce sai ‘yan ɗariƙa suka so su zo su ƙona min gidana, ya ce sai na kirawo ‘yan sanda. Kuma ya gama bayanin cewa wai abin da ya sa mu muka zama arna shine mun yarda da 'yan sandan Najeriya, muna kai musu ƙara. Kuma a daidai lokacin da ya kafurta mun, shi ma ya ce da 'yan ɗariƙa suka taho gidansa, shi ma ya kirawo 'yan sanda. Kaga shi ma yanzu ya sallami kansa daga musulunci. To kaga wannan dai ba za a yi lissafi saboda a ruɗe yake shi wannan. Wannan bai san abin da yake ba ma. Bai san abin da yake ba. Malam ya ce la'alla al-mukaffir lahu la yaslamu min mithliha aw qaribin minha, thumma min al-ibar al-kibar fi dhalika anna al-jumhur lam yukaffiru man kaffara al-muslima muta'awwilan fi takfirihi ghayra muta'ammidin.
Abin mamaki, wani abu da zaka lura da shi, shi wanda ya yi gangancin jifan ɗan uwansa musulmi da kafirci, ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce faqad ba'a biha ahaduhuma ba? Idan aka tarar cewa wannan kalma ta kafirci da ya ɗauka ya jefi ɗan uwansa ba bisa ga ilimi ba ne, ba bisa ga ƙa'idoji ba, kaga hadisin yana nuna cewa kalmar za ta dawo kansa, ya kafirta. Ya ce amma jamhurin malamai sun tafi akan cewa bai kafirta ba. Ina fatan na fahimta. Sun tafi akan cewa hadisin wa'idi ne, tarhibi ne, tsoratarwa ce, jan kunne ne da gargaɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Wannan shine babi na hadisin. Amma ba a nufin kafirta shi da fitar da shi daga musulunci bayan fa ya kafirta wani, shi fa ya kafirta wani, amma malamai suka ce a shi ba a nufin ya kafirta. To shine Ibn al-Wazir yake cewa ma'a anna hadhihi al-ahadith al-kathira taqtadi zalika, bayan kuma hadisan suna nuna haka, wan nususu asahhu turuq at-takfiri, bayan ana zancen kafirtawa ana dogaro ne da nassi, to shi ga nassin ya nuna cewa ya kafirta, amma duk da haka malamai suka yi wara'u, suka ce shi in ya jefi ɗan uwansa musulmi da kafircin, ko da kwa bisa ga son zuciya ne, to wannan faqad ba'a biha ahaduhuma din tsoratarwa ce, tsawatarwa ce. Sai ce fa idza tawarra'a al-jumhur min takfiri man iqtadat an-nusus kufra, idan jamhurin malamai suka yi wara'u, suka ƙi sakin kalmar kafirci akan wanda nassoshi ƙarar suka nuna cewa ya kafirta, ya ce fa kaifa la yakunu alwara'u ashaddu, kaifa la yakunu alwara'u ashadda min takfiri man lam yarid fi kufrihi nassun wahidun. To dan me yasa ba za a yi wara'u ba a wajen kafirta wanda ko dalili ɗaya babu, ko nassi ɗaya babu? Sai ce fa'tabir tawarru aljumhur huna, ya ce ka ɗauki ibra da izina akan wannan wara'u na malamai da suka yi a nan, wa ta'allam alwara minhum, ka koyi wara'u daga wajensu, fi zalika, a cikin wannan. Lokacin kiran sallah ne? Na'am. Tayyib.
Muna da minti 10 da ya gaba ɗaya.
Tayyib, wasil.
الوجه التاسع أن الوقف عن التكفير عند التعاهد والاشتباه أولى وأحوط، وذلك أن الخطأ في الوقف على تقديره تقصير في حق من حقوق الغني الحميد العفو الواسع أسمح الغرماء وأرحم الرحماء وأحكم الحكماء سبحانه وتعالى.
Ibn al-Wazir ya ce alwajhu tasi, cikin fuskokin da ya kawo na nuna cewa babi na kafirtawa ba na kowa da kowa ba ne, na malamai ne masu ilimi da hankali da sanin shari'a. Sai yake cewa alwajhu tasi, ya ce daga cikin fuskokin da za su tabbatar da haka, annal waqfa an takfiri inda ta'arud wal ishtibahi aula wa ahwat. In aka zo da mutumin da dalilai suna ja'in ja a kansa, wasu dalilan suna nuna za a iya kafirta shi, wasu dalilan kuma suna nuna za a iya bashi uzuri, ya ce to a bashi uzurin shi yafi, a zaɓi ɓangaren bashi uzurin. Saboda me? Yace wa zalika anna al-khata'a fil waqfi ala taqdiri taqsirin fi haqqin min huquqil ghani al-hamid al-afu al-wasi' asmahil ghurama'i wa arhamir rahimin wa ahkamil hukama aula. Shine takdirin khabar. Wato a ƙarshe idan aka zaɓi cewa bai kafirtan ba, kuma abin da aka zaɓa ɗin kuskure ne, haƙƙin wa aka shiga? Haƙƙin wa aka shiga? Ya ce haƙƙin Allah aka shiga nan. Misali, in ya zamana dalilai sun ɗan rikitar a kafirtawa, kafirtawa ne ko rashin kafirtawa, sai muka zaɓi rashin kafirtawa, muka yadda cewa musulmi ne, mun shiga haƙƙin wa? Haƙƙin wa muka shiga? Haƙƙin Allah. Haƙƙin Allah muka shiga. Idan kuma muka zo muka zaɓi ɓangaren kafirta shi bayan shi kuma ba kafiri ba ne, haƙƙin wa muka shiga? Haƙƙin shi mutum ɗin muka shiga.
To da mu shiga haƙƙin Allah da mu shiga haƙƙin shi mutumin, wanne ya kamata? Eh?
Haƙƙin a shiga aiki.
Wane bi? Ya ce gara a ce haƙƙin Allah muka shiga da cewa haƙƙin wannan muka shiga. Saboda Allah shine Al-Ghaniyul Hamidul Afuwul Wasi. Gara mai kuskure a cikin haƙƙin Allah da mai kuskure akan shi haƙƙin musulmi mu fitar da shi daga musulunci. Gara a ce mun yi kuskure wajen yadda da musuluncinsa tare da cewa ba musulmi ba ne. Saboda ba cewa aka yi dole dole sai ka gano kowa meye gaskiyar. Ka danna wayan nan mana ta daina magana. Ko ba waya ba ce? Ba dole ba ne sai ka gano menene gaskiyar musuluncin kowa. Jama'a, kun fahimci wannan? Ba dole ba ne. Ba ɗora maka ba an ce dole sai ka gano kowa, ka bi diddigin kowa, ka gano cewa da gaske musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Ba ɗora maka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karan kansa akwai mutanen da ya rayuwa da su har ya rabu da su, shi ya ɗauka sahabbansa ne. Har ya bar duniya bai san cewa munafukai ba ne. Wannan ya cutar da imanin manzon Allah? Ya cutar da imanin sahabban? Suna zaune da su. Allah ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madinati maradu ala nifaqi, sun kware a munafurci, la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Aka ce wa manzon Allah, saboda sun kware a munafurci baka san su ba, mu kadai muka san su. Allah ya ce ni kadai na san su. To su ne ranar gobe kiyama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai gansu, ya ga za a kora su wutar jahannama, sai manzon Allah ya ce ashabi ashabi. Sai a ce innaka la tadri madha ahdathu ba'dak. Sai a ce manzon Allah, ai baka sani ba, har ka bar duniya baka san cewa munafukai ba ne. To da haka dan mutum yayi ƙaryar musulunci, ya jingina kansa zuwa ga musulunci, bisa ga haƙiƙa kuma ba musulmin ba ne, arne ne, mu kuma ba mu sani ba, ba mu masa hukunci da haƙiƙaninsa ba, wannan ba zai cutar da mu komai ba.
Na'am.
Wannan ba zai cutar da mu komai ba. In dai zahirinsa ya bayyana musulunci, ya bayyana imani, muka yadda ɗan uwanmu ne musulmi gwargwadon zahirinsa. Dama mu muna da wani abu ne banda zahiri? Dama mu mutane muna da wani abu da muke gini a kansa banda zahirin mutane? Dama mu iya zahirin Allah ya ba mu dama. Dama iya zahirin muke da shi, baɗinin mutane dama ba namu ba ne. Ina fata muna fahimta, dama iya zahirin muke da shi. To da haka wancan kuskuren ya fi wannan. Ya ce wal khata'u fi takfiri ala taqdirihi a'zamu al-jinayati ala ibadihi al-muslimin al-mu'minin. Haka ne? Ka karanta wannan? Na'am.
والخطأ في التكفير على تقديره أعظم جنايات على عباده المسلمين المؤمنين، فقد أخل بحق المخلوق المسلم، بل تعدى عليه وظلمه أكبر الظلم.
نعم، أكبر الظلم.
أكبر الظلم، وأفشأه وأفحشه، فأخرجه من الإسلام، وهو يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وأن جميع رسله وكتبه وما جاء فيها عن الله عز وجل حق لا شك فيه ولا ريب في شيء منه على الجملة، وإنما أخطأ في بعض التفاصيل، وقد صرح بالتأويل فيما أخطأ فيه، فإن وصف الله بوصف نقص فالاعتقاده أنه وصف كمال. صحيح؟
أنه وصف كمال.
أنه وصف كمال، وإن نسب إليه قبيحا فالاعتقاده أنه حسن، وإن تعمد القبيح في ذلك فمحل التعمد هو القلب المحجوب عنا سرائره، والحاكم فيه علام الغيوب.
Na'am. Mu je.
نواصل.
Mala ya ce wal khata'u fi takfiri ala taqdirihi a'zamul jinayati ala ibadihi almuslimin almu'minin. Mu kuskure mu kafirta musulmi bayan ba kafiri ba ne, wannan laifi ne babba. Faqad akhalla bi haqqil makhluqil muslim, mun shiga haƙƙinsa, gashi kuma musulmi ne. Bal ta'adda alai, mun masa ta'addanci. Wa zalamahu akbar adh-dhulmi, mun zalunce shi zalunci mai tsanani. Wa afhashahu fa akhrajahu min al-islam wa huwa yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, yana kalmar shahada. Wa anna jami'a rusulihi wa kutubihi wa ma jaa fiha anillahi azza wa jalla haqqun la shakka fi. Yana kalmar shahada, yana wato imani da duk abin da Allah ya zo da shi manzo Allah, duk abin da Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi cewa gaskiya ne. Wala raiba fi shay'in minhu, yana da aqidar cewa babu kokonto cikin duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Fil jumla, a dunkule yana da wannan imani. Wa inna ma akhta'a fi ba'd at-tafasil, ya samu kuskure ne a wani ɓangare na tafsili, wato a fayyace ne ya samu kuskure, amma a dunkule yana imani da duk abin da manzo Allah ya zo da shi. Yace wa qad sarraha bit ta'wil fi ma akhta'a fi, ya fito yayi ta'wili cikin abin da ya kuskure. Fa in wasafa Allah bi wasfi naqsin fali'tiqadihi annahu wasfu kamali. In ya siffanta Allah da wata siffa ta naqasu, ta tawaya, to shi a haukansa, a tunaninsa ya ɗauka siffa ce ta kamala. Shi zatansa siffa ce ta kamala ya siffanta Allah. In ya ce Allah baya sama baya ƙasa, Allah baya sama baya ƙasa baya kudu baya arewa, shi a haukansa wai ya siffanta Allah ne da kamala. Bayan maganarsa kuma aka sa ta a faifayi, ya ma ce ba Allah ne. Ina fata muna fahimta. Ya ba da ta'ariful ma'dumi ne. In aka ce faɗa abin da babu shi, in ka ce baya abin da baya sama baya ƙasa baya kudu baya arewa baya ciki baya waje baya jona baya rabe, in kai wannan magana to ka gama bayanin abin da babu shi. Hadha huwa ta'riful ma'dum. Ya ɗauki ta'riful ma'dum yana faɗa wa Allah. Shi wai zatansa wannan magana da yi kamala ce ya tabbatar wa Allah a nasa haukan, a nasa zatan. Don haka shi zatansa wai ya siffanta Allah da kamala ne. Kun gane? Da haka ba wai yana nufin siffanta Allah da tawaya ba, ba wai yana nufin ya siffanta Allah da naƙasu ba. Shi a tunaninsa wannan kwaɓar da yayi ya ɗauka gaske ne, wai kamala ce. To wannan shine hana kafirta shi, saboda bai yi nufin siffanta Allah da tawaya ba. Ko da abin da ya faɗa ɗin tawaya ne, amma shi a tunaninsa, a yanda yake kallo, ya ɗauka wai kamala ce ya faɗa wa Allah. Kun gane?
Na'am. Wadih.
Yace wa inna saba ilaihi qabihan fali'tiqadi annahu hasan. In ya jingina wa Allah wani abu wanda bai kamata ba, ya jingina wa Allah wani abu kazami wanda bai dace da Allah ba, shi yana da aƙidar wannan abun mai kyau ne, shi a zatansa abun mai kyau ne, shi yasa ya jingina wa Allah. Da yana da aƙidar cewa abun mummuna ne, to da ba zai jingina wa Allah ba.
Na'am.
Amma shi a tunaninsa da hankalinsa ya ɗauka abun mai kyau ne, shi ne ya jingina wa Allah. Kun gane?
Na'am, insha Allah.
To wannan shi ya ja bai kafirta ba. Wa in ta'ammada al-qabiha, to in kuma da gangan fa ya ɗauki abu mai muni ya jingina wa Allah, ya san mummuna ne abin kuma da gangan ya jingina wa Allah, fa mahallu ta'ammudi huwa al-qalbul mahjubu anna sara'iru. Idan muka ce eh da gangan ne ya ɗauka ya jingina wa Allah, to ta ina za a gano cewa da gangan ne? Ta ina za mu gane cewa ya san abin mai muni ne, ya yadda abin mummuna ne, da gangan ya ɗauki abu mai muni ya jingina wa Allah, da gangan ne? Ta ina ne za a gano cewa da gangan ne? Ba a zuciyarsa ba ne?
Na'am.
Ita kuma zuciya
Mahjub.
Wane ne yake iya gano abin da yake cikinta?
Allah.
Inda gangan ne, to ba mu sani ba ai. Ba mu sani ba cewa da gangan ne ko ba da gangan ba ne, saboda inda gangan ne wannan yana zuciyarsa. Zuciyar mu kuma Allah ya tare ta. Allah bai ba mu damar tsinkayen abin da yake zukatan mutane ba. Mun gane?
Na'am.
Shi yasa da Usama ibn Zaid ya kashe wannan mutumin da ya ce la ilaha illallah ana yaki.
Ana cikin yaƙi, wani arne mushriki yana ta kashe musulmi. Kawai sai Usama ibn Zaid ya samu dama, ya tarfa shi, ya buge shi da kafarsa, ya take wuyansa, ya sa takobi zai sare shi. Sai ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah." Sai ya kalmar shahada. Sai Usama ibn Zaid ya ce, "Kai, wannan na ɗaga shi kuma komawa zai ci gaba da kashe. Ƙarya yake yi. Ganin yanzu na kama shi ne kawai yasa zai musulunta." Faqatalahu, kawai sai ya sa takobi sai ya kashe shi. Shikenan, da aka dawo aka sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Usama ibn Zaid yana cikin mutanen da idan ana so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi wata shawara, to sai dai ku ɗauko shawarar ku gaya wa Usama, ku ce, "Usama, da Allah ka gaya wa manzon Allah kaza da kaza." In dai Usama ya gaya wa manzon Allah magana, shi ke. Yana cikin mutanen da suke da kima da daraja da su ne suke tunkarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ce masa ga shawara kaza. Amma Usama ya ce sai da na yi da na sani irin faɗan da manzon Allah ya yi min, ya ce sai da na yi da na sani ina ma a ce ban musulunta ba sai bayan wannan laifin. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa ni gaba, yana faɗa, yana mun tsawa wacce bai taɓa yi mun irin wannan ba. Aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, kaifa tasna'u li la ilaha illallah? Manzo Allah ya ce masa, ya za ka yi da la ilaha illallah ranar gobe kiyama in ta zo? Ya za ka yi da ita? Ya ce la ilaha illallah ka kashe shi. Ya za ka yi da ita? Ina fata muna fahimta. Ya za ka yi da la ilaha illallah? Manzo Allah ya ce, ashaqaqta an qalbi, da ka ce da ka kashe shin zuciyarsa ka duba ka gano, ka zama allamul ghuyub, ka zama alimun bi zati sudur. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa faɗan da bai taɓa tunani ba akan wannan kuskure da yayi da wannan laifi da yayi. Saboda in kana zancen zuciya ne, to zuciya ta Allah ce, Allah ne kaɗai yake sanin abin da zukatan bayinsa suka kunsa. Allah ya bar wa kansa wannan, bai ba wa kowa ba. Ina fata muna fahimta. Shi yasa za ku ga duk abin da muke kwasowa na miyagun aƙidu na kafirci, na ɗariƙa, Tijjaniya, Ƙadiriya, sufanci, abubuwa ƙarara na kafirci, za ku ga duk abin da muke bayani sai mu ce wannan aƙida ce ta kafirci, wannan aƙida ce ta kafirci. Saboda menene? Nan magana ce nan ta al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Muna babi na da'awa, muna babi na tsawatarwa kan aƙidu masu muni da haɗari da aƙidu na kafirci. To don haka nan wajen bayani za mu yi ta bayanin cewa wannan kafirci ne, wannan kafirci ne. Ba za kuma mu tsaya a wannan, a irin wannan gurbin ba. Za ka ji muna maganar cewa al'uzuru bil jahal ko kaza da kaza ko irin wannan karatun da kuke ji yau ba. Za ku ji mun wadata da bayanin hukuncin laifin kawai, saboda wannan shine ya dace da wancan gurbin da muke magana da. A gurbi na al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ana so a babi na tarhib ya zama babu tafsili, ka dinga magana a dunkule kana barin mutane a haka. Ina fata muna fahimta. Kamar yadda malamai suka faɗi, kowanne abu ana so ajiye shi a gurbinsa. Wancan babi ana tsawatar da mutane game da ɗariƙanci da sufanci da miyagun aƙidun da suke ciki, ba wuri ne na tafsili da bayanin man yakfur wa man la yakfur ba. Tunda dai baka yi at-takfirul muayyan ba, to kawai ka faɗi kafirci sake a wancan wuri na tsawatarwa. Ina fata muna fahimta.
Na'am, insha Allah.
Shi yasa Ibnu Rajab al-Hanbali, al-Hafiz Ibnu Rajab, da ya zo ƙarƙashin hadisin manzala sallallahu alaihi wasallama, man ragiba an sunnati falaysa Man ragiba an sunnati ko man ragiba an sunnati falaysa Minni.
minni. minni.
Manzo Allah ya ce duk wanda ya kyamaci sunnata to ba ni ba shi. Sai Ibn Rajab da ya zo nan sai ya ce wannan maganar a batta a haka, kada a yi sharhi, saboda almuradu biha tarhibu wa yazulu tarhibu bi sharhiha. Abin da ake nufi a nan tsawatarwa ake, wannan kalma ce ta tsawatarwa. In aka zo kuma ana sharhi aka ce a abin da manzo Allah yake nufi fa laysa minna, a ba ana nufin wai ka kafirta ba ne, a'a, ba ana nufin biɗa ba ne, ana nufin dai kayi laifi, ba wai ana nufin wai ka raba gari da manzon Allah ba. To in aka zo ana waɗannan jawaban, to ai an cire tsoratarwar kuma da shine makasudin kalmar. Ita kalmar ta tsoratarwa ce da tsawatarwa. Kawai a ce duk wanda ya kyamaci wani abu na sunnar Manzon Allah ba shi ba manzon Allah, a ce mu je karatu na gaba. حان الوقت؟ طيب، أكمل هذا الباقي.
وقد أوقبت الخوارج أشد العقوبة وذمت أقبح الذم على تكفيرهم لعصاة المسلمين، مع تعظيمهم في ذلك لمعاصي الله تعالى وتعظيمهم لله تعالى بتكفير عاصيه، فلا يعمل المكفر أن يقع في مثل ذنبهم، وهذا خطر في الدين جليل، فينبغي شدة الاحتراز فيه من كل حليم نبيل. ولأجل هذا المتوقف في التكفير، وكان هذا هو الصحيح عند المحققين، بل كما قامت عليه الدلائل والبراهين.
نعم، الوجه العاشر.
الوجه العاشر أن الأمير المؤمنين علي أن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه لم يكفر أهل الجمل أهل الجمل وصفين وصفين، ولم يسر فيهم
أن أمير المؤمنين أهل الجمل. وصفين. ولم يسر فيهم.
ولم يسر فيهم السيرة في الكافرين.
نعم.
ولم يسر فيهم السيرة في الكافرين، مع صحة قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحبك إلا مؤمن ولا يغضبك إلا منافق.
ولا يبغضك إلا منافق. نعم. وصار فيهم.
وصار فيهم السيرة في البغاة على إمام الحق، ولم يسر فيهم ولم يسر فيهم السيرة في أهل الكفر.
ولم يسر فيهم.
ولهذا قال الإمام أبو حنيفة أنه لولا سيرته في ذلك ما عرفت أحكام البغاة، وإنما كان فعله فيهم حجة على البعد عن التكفير. الوجه الثاني عشر أن في الحكم بتكفير المختلف في كفرهم مفسدة بينة تخالف الاحتياط.
بينة.
الوجه الثالث عشر أن الخطأ في العفو خير من الخطأ في العقوبة، وثبت أنه عليه الصلاة والسلام ما خير بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن إثما. وذكر العلامة محمد شقرون الوحراني عن إمام الحرمين أبي المعالي أنه اعتذر عن مسألة من مسائل التكفير، قال: لأن الغلط فيها يصعب.
يصعب.
لأن الغلط فيها يصعب، لأن إخراج الكافر في الملة وإخراج مسلم منها عظيم في الدنيا. ثم قال: هذا أبو المعالي إمام الحرمين خاف من غلط في إخراج مسلم من الدين واستعظمه واعتذر به لمن سأله، فكيف يصح بعد تقرير هذا كله لمن لم يبلغ معشار عشر الأئمة المتقدمين المذكورين أن يتجاسر، صحيح؟
Na'am.
أن يتجاسر على المسارعة إلى التصريح بالتكفير في حق عباد الله المسلمين. وكلام الأئمة في خطر التكفير والتنفير من العجلة فيه من الكثرة بمكان، بحيث يتعذر الاستقصاؤه، وقد اقتصرت على نقل
الأطراف.
وقد اختصرت على نقل أطراف من متفرقات كلامهم يحصل منها المقصود، والله الموفق.
Malam ya ce وقد عوقبت الخوارج أشد العقوبة وذمت أقبح الذم على تكفيرهم لعصاة المسلمين مع تعظيمهم في ذلك لمعاصي الله تعالى. Yace shi yasa malamai suka zargi khawarijawa, aka bid'antar da su, aka yi musu raddi, aka yi bayanin munin abin da suke kai saboda kafirta musulmi da suke yi. In dai mutum yana saɓan Allah, suna kafirta shi, su fitar da shi daga musulunci. Ko da kuwa suna kafirta musulmi ɗin ne saboda su suna girmama lamarin saɓo, suna girmama abin da ya shafi zunubi. To har suka kai duk wanda ya aikata zunubin suna fitar da shi daga musulunci. Yace wa ta'zimihim lillahi ta'ala, kuma abin da suke nufi shine girmama Allah, bi takfiri asihi. In ka saba wa Allah sai su kafirta ka. Su suna ganin wannan shine girmama Allah. Fala ya'manul mukaffiru an yaqa fi misli dhanbihim. Haka wanda yake kafirtawa ba bisa ga ka'ida da ilimi ba zai iya fadawa cikin abin da khawarijawa suka fada. Wa hadha khatarun fi dini jalil, hadari ne wannan mai girma a cikin addini. Fayanbaghi shiddatul lihtirazi fihi min kulli halimin nabil, duk mai hankali ya nisanci wannan. Wa li ajli hadha udhira almutawaqqif fi takfiri. Da haka wanda ya ja ya tsaya ya ce shi ba zai iya kafirtawa ba, yana tsoro. Wa kana hadha huwa sahihu inda almuhaqqiqina, kuma wannan matsaya ta zama ita ce daidai a wajen malamai masu tahqiqi. Bal kama qamat alaihi ad-dalail wal barahin, gashi ma akwai hujjoji da dalilai ma akan wannan magana. Sai ce alwajhul ashir anna amiral mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu lam yukaffir ahla al-Jamal wa Siffin wa lam yasir fihim as-sirata fil kafirin ma'a sihhati qawli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la yuhibbuhu illa mu'min wa la yubghiduhu illa munafiq. Wannan magana dai da Ibn al-Wazir ya kawo nan bata ma dace ba gaskiya. Bai ma dace ya kawo abin da ya shafi sahabbai ba a nan. Bai kamata ya kawo abin da ya shafi sahabbai ba a nan. Yana cewa Ali ibn Abi Talib ai bai kafirta su Az-Zubair ibn al-Awwam. To dama mana, dama su waɗannan bid'o'i na kafirtawa ai sai ka haye sahabban manzon Allah, sai ka gangaro, ai sai ka zo daga baya ne ake wannan kwamacala da hauka. Amma sahabbai ɗaliban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai ba za a samu wannan haukan dama a wajen su ba. Na jahilci ba za a same shi wajen sahabbai ba, ai masu ilimi ne. Ko da an samu wani abu na saɓani ya gifta tsakanin sahabbai, har saɓanin ya kai ga inda ya kai, abin da ya faru ya faru, amma ba wanda yake kafirta wani ai a cikinsu. Ai wannan ba su kafirta wannan ba, waɗannan ba su kafirta wannan ba. Kai ba kafirtawa ba, ko fita daga ko ƙin shugabanci ko rashin yarda da shugabancin Ali ibn Abi Talib ba a samu ba. Da Muawiya ibn Abi Sufyan, da Aisha As-Siddiqa Ummul Mu'minin, da Az-Zubair, da Talha, dukkan su ba wanda ya soki shugabanci ko khalifancin Ali ibn Abi Talib. Duk ba wanda ya soki shugabancin Ali ibn Abi Talib. Ba kuma wanda ya ce ni na fito ni ne shugaba ba Aliyu ne shugaba ba. Duk ƙarya ne, duk ƙarerai ne na 'yan Shi'a. Duk ƙarya ne. Ma da'a ahadun ila imamati nafsihi wala qatala Aliyan ahadun ala imamati Ali. Ba a taɓa yin yaƙi akan shugabanci tsakanin sahabbai ba. Sahabbai ba su taɓa yin faɗa akan kujera ta shugabanci ba. Mutane ne masu tsarki, masu tsoron Allah. Ba su taɓa yin rigima akan me? Shugabanci. Wai wane ne shugaba, a zo har ana faɗa.
Akan kujera ta shugabanci, ba dai sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi, ba a taɓa yin wannan tsakanin sahabbai ba. Abin da duk ya faru, wata rashin fahimta ce ta samu lokacin da wasu 'yan daba suka yi ta'addanci ga Usman ibn Affan. Usman ibn Affan, sahabin manzo Allah, Allah ya ƙara masa yadda. Aka je har gida aka kashe shi, aka yanka shi. Bayan kashe shi, Ali ibn Abi Talib ya zama shine khalifa, ya karɓi khalifanci. Sai ya ce, to jama'a, duk ku zo ku yi mun mubaya'a, a samu a nutsu tukunna, ni kuma sai in san yadda za a yi mu ɗauki hukunci akan waɗanda suka yi wannan ta'addanci. Muawiya ibn Abi Sufyan sai ya ce, ai Usman ibn Affan ɗan uwana ne, ɗan uwana ne, kuma Allah ya ce wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultana. Duk wanda aka kashe bisa ga zalunci, Allah ya ce na bawa ƴan uwansa wato hukunci a hannunsu, sai sun karɓo jinin ɗan uwansu. Sai ce to Allah ya ce faqad ja'alna li waliyhi sultana, ni kuma Usman ibn Affan ɗan uwana ne, saboda shi shine Muawiya ibn Abi Sufyan ibn Harb ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Shi kuma shine Usman ibn Affan ibn Abil As ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Da haka suna haɗuwa akan Umayya ibn Abd Shams, kakansu ɗaya, da Muawiya da Usman ibn Affan kakansu ɗaya. Sai ya ce to shi ni na fi kowa kusanci da Usman ibn Affan, kusanci na jini, ɗan uwana ne, ibnu ammi. Dan haka ni ne zan nemi jininsa, saboda Allah ya ce wa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultana. Dan haka ina neman lallai Ali ibn Abi Talib, a matsayinka na shugaba, nema na a wajenka shine a ɗauki hukunci akan wanda suka yi wannan ta'addanci. Kuma gashi bayan sun yi ta'addancin sun zo kuma sun shiga cikin rundunarka, saboda haɗa fitina na khawarij. To shine fa aka samu wannan rashin fahimta har ya kai aka samu saɓani tsakanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba faɗa ne na ba faɗa ne na neman shugabanci da ya kujera ba, wai suna faɗa ne akan ni ne shugaba, ni ne shugaba, sai aka ɗauki takobi ana faɗa. A babu wannan a zamanin sahabban manzo Allah gaba ɗaya, gaba ɗaya ba taɓa yin faɗa akan shugabanci tsakanin sahabbai ba. Da haka shi yasa nace Ibn al-Wazir bai ma kamata ya kawo ana maganar waɗannan, bai ma kamata ya buga mana misali da sahabban manzon Allah ba saboda dama ai su ba za su yi wannan ba. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Da haka kaga bai ma kamata ma abin nan ba.
صار فيهم السيرة.
Eh, shine yake cewa ai Aliyu bai kafirta su ba da sauransu, Ali ibn Abi Talib bai kafirta waɗancan ba. Eh, ya za a yi dama ya kafirta su? Shine ni nake ganin rashin dacewar maganar ma kama an tsallake. Yace alwajhu al-ashir anna amir al-mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu lam yukaffir ahla al-Jamal wa Siffin. Dama ya za a iya kafirta su? Walam yasir fihim sirata fil kafirin, wai bai musu mu'amala ta kafirai ba. To dama ya za a yi wa ƴan uwansa sahabbai mu'amalar kafirai dan wani saɓani ya zo tsakaninsu? Ma qauli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yuhibbuka illa mu'min wa la yubghiduka illa munafiq. To ai wannan hadisin ma bai da alaka da abin da shi Ibn al-Wazir yake magana, cewa la yuhibbuka illa mu'min wa la yubghiduka illa munafiq. Wannan ai babu alaka tsakaninsa da topic din da ake magana akai. Ai manzala ya ce mutane, ya ce al-ansar, manzala sallallahu alaihi wasallam mutanen Madina, sahabban manzala mutanen Madina, manzala ya ce hubbuhum min al-iman wa bughduhum nifaq. Manzala ya ce san su imani ne, kin su kuma munafurci ne. To amma a tsakanin sahabbai dan an samu wani saɓani, me na kawo wannan hadisin kuma? Kun gane jama'a?
Na'am, wadih.
An samu saɓani tsakanin Abubakar da Umar ko ba a samu ba? Eh? An samu saɓani ko ba a samu ba? An samu saɓani. Har Umar ya je har gidan Abubakar yana ba shi haƙuri. A hadisi ya kwankwasa ƙofa ya ba shi haƙuri, ya ce ni ne laifina ne, ka yi haƙuri.
Ana samun saɓani mana. Ai in dai mutane ne su, ba aljanu ba, ko in dai mutum ne dai yau da gobe kuna zaune kai da makocinka da abokinka, ai sai an samu wani abu ya ɗan gifta tsakanin, tunda ku duk mutane ne. Amma imani da ƴan uwantaka ta musulunci da ƙaunar juna akan imani da sauransu, shi zai sa komai ya wuce.
Aljanu ma za su samu fa.
Har aljanun ma suna saɓani ko? To, malam na ya ce aljanun ma suna saɓani tsakanin su. Ina ba da muna fahimta. To da haka kaga in ka zo aka ce maka kuma an ɗan yi saɓani tsakanin sahabi wane da wane cikin mutanen Madina, sai ka ce to ai manzo Allah ya ce duk wanda baya ƙaunarsa, duk wanda bai ƙaunace shi ba, ba mumini ba ne, kuma ka saukar akan wancan sahabin. Kaga wannan rashin fiqhu ne. Ba akan wannan ake magana ba. Wannan shi yasa na ce muku magana da kun bani na tsallake.
Na'am, sosai kuwa.
Wasara fihim sirata fil bugha ala imam al haqqi wa lam yasir fihim sirata fi ahli al kufri. To dama ya za a yi haka ta faru? ولهذا قال الإمام أبو حنيفة أنه لولا سيرته في ذلك ما عرفت أحكام البغاء، وإنما كان فعله فيهم حجة على البعد عن التكفير. Dama wannan za a yi magana a yi ta bayan an tsallake sahabbai. Wani abu ne? A yi in za a yi wannan maganar, a yi ta bayan an wuce sahabbai, amma ba cikin sahabbai ba. Da haka ya ce alwajhu al-thani ashar anna fil hukm bi takfir al-mukhtalif fi kufrihim mafsadatun bayyinatun tukhalifu al-ihtiyat. Akwai mafsada a kafirta wanda aka yi saɓani a kansa. Alwajhu thalith ashar anna al-khata'a fil afwi khairun min al-khata'i fil uquba. Ayi kuskure wajen yin afuwa ya fi ayi kuskure wajen yi wa mutum uquba. Kafirtawa uquba ce, magana da muka yi ɗazu. Ayi kuskure wajen yi masa afuwa bayan kuma bai cancanci afuwar ba, ya fi sama da a ce an masa uquba kuma bai cancanci uqubar ba. Ina ba da muna fahimta. Wanne kuskuren ne ya fi? Na farkon shi ya fi. Da haka ya ce sabata annahu alaihi salatu wassalam ma khuyyira baina amrayn illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun isma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a bashi zabi tsakanin abubuwa guda biyu sai ya zabi wanda ya fi sauƙi. Wa zakara al-allamatu Muhammad Shukrun al-Wahrani عن الإمام الحرمين أبي المعالي الجويني أنه اعتذر عن مسألة من مسائل التكفير. An kai wa Abul Ma'ali al-Juwaini wata matsala da ta shafi kafirtawa, sai ya ba da uzuri, ya ce ba zai yi magana ba. Qala, ya ce li'anna al-ghalata fiha yas'ubu, ya ce saboda kuskure a cikin wannan matsala yana da hadari. Yace li'anna idkhal al-kafir fil millati wa ikhraj muslimin minha azimun fid dunya. Yace domin in zo in yi kuskure in ce musulmi ne bayan kuma ba musulmi ba ne, ko in ce arne ne bayan kuma musulmi ne, duk guda biyun kurakurai ne masu girma a nan duniya. Sun maƙala, sai ya ce hada Abul Ma'ali imamul haramaini khafa min al-ghalat fi ikhraj muslimin min ad-dini wasta'zama, ya girmama wannan, wa'tazara bihi liman sa'alahu, ya ba da uzuri, ya ce ba zai ba da fatawar da ta shafi kafirtawa ba, zai magana ba. Abul Ma'ali Juwaini, babban malami, ya ce fa kaifa yasihu ba'da taqriri hadha kullihi liman lam yablugh mi'shara ashara al-a'immati al-mutaqaddimin al-madhkurin an yatajasara ala al-musara'ati ila at-tasrih bit-takbir fi haqqi ibadillahi al-muslimin? Inda waɗannan manya-manyan malamai sun ji tsoron wannan babi, wasu suna ba da uzuri, wasu suna gocewa. Yau kuma 'yan ƙananan yara da duka-dukan ka koma daga nan ka juya baya shekara 15, kowanne ba sa sawa, amma yau su suke kafurta kowa. Ya ce wa kalamul a'immati fi khatarin takfiri wa tamfiri min al'ajalati fihi min al-kasarati bi makan. Maganganun malamai akan tsawatar da matasa kada su karambanin shiga wannan babi na kafirtawa, maganganun malamai suna da yawa a wannan babi. Bi haisu ya ta'azzaru istiqsa'u. In muka ce sai mun kawo dukkanin maganganun malamai, ba zai yiwu ba.
Wa qad iqtasartu ala naqli atrafin min mutafarriqati kalamihim yahsulu minha al-maqsud, wallahu al-muwaffiq. Yace na takaita anan saboda maqsudin abin da nake so in nuna shine malamai sun yi magana, to kuma maqsudin ya tabbata. Yace wallahu al-muwaffiq. Assalamu alaikum warahmatullahi.